Bismillah wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Labari yana zuwa mun, ko in ce na ga labari ana ta yadawa cewa an samu wanda ya taba alfarman Annabi sallallahu alaihi wasallam a garin Sokoto, kuma Sokotawa tuni dai sun ɗau matakin kashe shi. So abin da nake so in ɗan yi tsokaci a gurguje gaba da wannan matsala ta taba alfarman ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama shine, a kodayaushe ba za mu gajiya da kira zuwa gwamnati ba game da ta yi ƙoƙari wajen ganin ta yi abin da za ta yi wajen ta riƙa yin hukunci da kanta, ta riƙa ƙoƙarin ba wai abin mutane su riƙa ɗaukan doka a hannu ba. Rashin hukunci yadda ya dace shine yake sa mutane suke ganin ba za su yi haƙuri ba su ɗauki doka a hannu. To kuma abin da ake gujewa ɗaukan doka a hannu shine taɓa ko kuma kaiwa ga shiga alfarman wanda bai ji ba bai gani ba. Saboda misali idan an bar misali mutane normally ana ɗaukan doka a hannu, to kowa ma zai iya zuwa ya ce wane ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam ba tare da bincike ba, mutane su hau dukarsa su kashe shi, sai bayan kisan ta bayyana ba shi ba zagin Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Har wasu lokuta ma nakan ji wasu mutane na cewa idan mutane sun bata masa rai za su masa ihun ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. To irin wayannan abubuwan ake gudu, ya sa muke yawan kira ga hukuma game da in matsala ya faru irin wannan a raka wato ainihin hukunci saboda guje masu ɗaukan doka a hannu. Saboda ka san shi musulmi kishinsa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ba zai bar shi ya ga yau an kama wanda ya yi irin wannan aiki ba ɗau mataki ba, gobe an sake kama, jibi an sake kamawa, shikenan sai dai a je hannun hukuma, hukuma ta sake shi daga baya, ko kuma kama daina jin ɗuriyar labarin abin da ya wakana. To ko shakka babu ta bakin Malam Daurawa ne rahmatullahi alaihi hafizahullahu kai, a inda yake cewa wato idan gwamnati bata ɗau mataki ba, in za a zagi Annabi sau 1000, to kuma za a ɗau mataki sau 1000. Saboda musulmi ba zai iya jure wannan bakin cikin ta mutum ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam a ƙyale shi ba. To saboda haka a irin wannan matakin muke ganin cewa in gwamnati tana so a daina ɗaukan mataki a hannu, to ta kiyaye abin da zai zaji ya kai komo wajen duk wanda aka samu da wannan aiki ta hukunta shi, kowa ya san an hukunta shi. To shi zai sa wa musulmi amincin cewa dukkan wanda ya zagi Annabi suka kama shi suka kai shi zuwa ga hukuma, to ko shakka babu hukuma za ta yi iya abin da za ta yi, sun tabbatar da hukuma za ta hukunta shi. To ba yadda za a yi a wayi gari mutane su je suna ɗaukan doka a hannu. Saboda haka wannan babin nake ganin cewa mu yi a hankali mu kuma kula. Mu ɗin masu ɗaukan doka a hannu, mutane da suke ɗaukan doka a hannu su ma su yi taka tsantsan saboda shiga cikin haƙƙin wanda bai ji ba bai gani ba. Shine duk wanda aka tabbatar da ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma aka san ba za a ɗauki doka ba, wallahi mutane muna ba da goyon baya, tabbas wallahi a ɗau mataki a kansa. Amma lalle kafin a ce an ɗau mataki, to a tabbatar da cewa hakan ya faru, ba wai jita-jita ba. Musamman yanzu zamani ne da ake yawan amfani da rumors, shine jita-jita wane yayi kaza, a'a ba tabbas, kila wa qala, kafa bil mar'i kadhiban an yuhadditha bi kulli ma sami'a. Annabi ya ce ya isa mutum ƙarya da ya ba da labari akan dukkan abin da ya ji. To a wannan babin nake ganin cewa ya dace mai wa mutane tambihi, mu ja hankalin mutane game da wannan kadiyya, a cewa dan Allah a daina, a riƙa bincike gaya, ba wai muna inkari ba ne, a'a, a dinga ƙara bincike duk matsalar da zai faru wannan saboda gujewa, saboda abubuwa da dama sun faru irin wannan. Misali, akwai wata mata da nake jin labari, shine wai ta samu rikici ne da ɗan mashin, irin masu hawa mashin ɗin nan ne ba a shirya ba. Sai bayan mutum ya sauka ya ce mai mashin nawa ne kuɗinka? To irin haka ya faru, tana sauka a waje kaza, sai ta ce mai mashin nawa ne kuɗinka, sai ce kaza ne, sai ita ba ta ba da kaza ba, ai kaza take zuwa na. Shi kuma ce shi a lambar in ba kaza za ta bashi ba zai yadda ya karɓa ƙasa da abin da za ta bashi ba. Shikenan sai ta ko ta jefa mai kuɗin, sai ta ciro kuɗin, sai ta jefa masa, shi kuma sai ya jawo jakanta. Yana jan jakanta da zai sai ta mai ihu barawo. Shikenan mutane suka taso suka zo suka buge shi, bayan sun buge suka sa mai taya suka kona shi ya mutu har lahira. Irin wannan abubuwan ake gudu. Kaga yanzu da a ce mutane sun sa hakikanin abin da ya faru, ba za su yarda su ɗau wannan matakin A hannunsu ba sai sun tabbatar da sun wato ainihin yi bincike. To saboda haka a wannan matakin nake ganin ya dace a mutanenmu su ƙara takatsantsan. Ita kuma gwamnatin tana so yana abubuwan ya dakata a daina yi, to ko shakka babu gwamnati ta ɗau mataki da kanta ta fuskan duk wanda ya yi a masa. Yauwa, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ba abun wasa ba ne, ba kuma abun wargi ba ne. Duk wanda ya taba Annabi sallallahu alaihi wasallam ya taɓo mana inda ba za mu hankalinmu yake zau yake kaucewa. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam, idan ka cire Annabi cikin har addinin mu, ba addinin ba komai ba ne. Annabi gaba ɗaya shine wato ainihin jigo na addini. Kuma aka cire Annabi ya zama ana cin mutuncin Annabi, mai amfanin mu a matsayin mu na musulmai, sallan mu da komai na mai amfanin sa? Wanda ya kawo mana sallar da komai da komai da alkhairan duniya da na lahira, ya zama na cewa za a taɓa mutuncinsa, ba za mu iya yin wani hoɓasa ba, ina amfanin mu a wannan duniya? To shine nake ganin ya dace amfani da wannan dama in ja hankalin zuwa ga masu da matasa game da wannan kadiya da kuma gwamnati, lalle kowane ɓangare su gyara wato ainihin al'amarin saboda a samu daidaito. Allah ta'ala muke roƙo ya ƙara wa Annabi sallallahu alaihi wasallam daraja, ya ƙara ɗaukaka mana Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya ƙara mana soyayyen Annabi sallallahu alaihi wasallama, ya kuma turbusa hancin duk baƙin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan faɗin duniya. Wannan shine, wallahu ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.